Gare su ake koyon ƙarya. Yanzu in ɗan Tijjaniya ya yi ƙarya kana mamaki ne, in ɗan bid'a ya yi ƙarya, dan shugaban shi ya koya mai. To ga Tijjani ya yi ƙaryar da in ba Musailamatul Kazzabi wata bayin irin da. Ai sai Musailamatul Kazzabi kawai. Kamar irin su Ahmadu Tijjani waɗanda suke yan 419 ne. Ya bayyana cewa 419 ɗan abin nan Ahmadu Tijjani yake yi. Kuma in kana neman babban maƙaryaci, to da ka kai ga Ahmadu Tijjani an kai iyakan maƙaryata, ko Musailamatul Kazzabi bai shi ƙarya ba. Kun san dalili? Kun san dalili? Ku ji wata ƙarya da ya zuƙa in kuna karanta kahirin littafin gana su Jawahirul Ma'ani. Ku ji wata ƙarya da ya zuƙa, ya zuƙa ta malle. Wai ko mabiya ne fa ya kamata a ce sun san maƙaryaci na. To amma suna nan bai da shi kuma suna kira ne suna bauta mishi. Ai gwamma wanda ya kira mutumin kirki irin Annabi Isa, ya kira mala'ika kamar irin mala'ika Jibril, Mika'il da sauransu, ko ya kira wani mutumin kirki irin su Uzairu, ko ya kira duci ko icce irin su Lata da Uzza, ai ya yi sauƙin shirka bisa ga wanda ka kiran ɗan banza mutumin banza na bauta mishi. Ai shirka shi ta yi sauƙi. Kun san ƙaryar da Ahmadu Tijjani ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi min ƙarya ba daidai ne da wa kowa ƙarya ba. Akwai bambancin kai ƙarya ga wani bisa kai ƙarya ga Annabi. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya zuƙa min ƙarya da gangan, to ya zauni mazauni ne a cikin wuta. To ga Tijjani, wanga na 'yan Tijjaniya ya kira ma Annabi ƙarya kuma da gangan. Ku karanta Jawahirul Ma'ani. Wai shi Ahmadu Tijjani ya ce, mun sha karantawa, wannan muna maimaitawa don kusan Ahmadu Tijjani maƙaryaci ne, babban maƙaryaci ne. Masu biya ta babban maƙaryaci suke bi. Wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallama annaha ay salatul fatih alkha lam takun min ta'alif al-Bakri, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamnahahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fiha sirru jami'i salawat wa thawabu jami'i salawat, فطال طلبه مدة، ثم أجاب الله دعوته فأتاه الملك بهذه الصلاة مكتوبة في صحيفة من النور. Ku ji ƙaryar da Ahmadu Tijjani ya zuƙa ma Annabi. Ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ya ban labari. Ai ko baka tambaya ba ka san Annabi yake nufi ko? Sallallahu alaihi wasallam wa yake nufi kenan? Annabi. Ya ce ya labarta mini. Labarta ma Annabi yayi fa, shi Annabi ya labarta mishi. Daɗa ina ne ya ga annabin? A wani lokaci suka yi da Annabi? Yanzu wanda bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1140 bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka haye Ahmadu Tijjani. Ku karanta Jawahirul Ma'ani. Don ko Ahmadu Tijjani an haife shi ne hijira, wato an haifi Ahmadu Tijjani ne wato da bayan abin nan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1150 an kaye shi hijiran manzon Allah. Kenan manzon Allah ya shekara 1140 da mutuwa sadda aka haifi Tijjani. Hijira na da shekara 1150 aka haifi Tijjani. Tsakaninsu da manzon Allah akwai shekara 1140. Amma kuma ku ji makaryacin shi na ka tawaye manzon Allah ya bashi labari. Kai wanga sai an ce ma ƙarya ta.
Sai an ce maka ƙarya ta. Ai ba ko sai an ce maka ƙarya ta ba, har mabiya ne sun san maƙaryaci na. Yace annabi ya bashi labarin annaha lam takun min ta'alifil Bakari, ba Bakari ne yayi salatul fatih ba, ba ta'alifin Bakari da ba. Muhammadul Bakari, kun san wani shedani daga cikin su ana ce mai Muhammadul Bakari, wani mutumin banza, Muhammadul Bakari. To shi Tijjani yake cewa manzon Allah ya bashi labarin cewa ba Bakari ya hada salatul fatih ba. To wai ina mallam Bakari ya samu salatul fatih? Bakari ina ka samu? Tunda annabi ya ba Tijjani labarin ba kai kai ta ba, to ina ka samu? Bisa ga ƙarya shi Tijjani. Yace walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamnahu salatan ala nabi fiha sirru jami'i salawat wa thawabu jami'i salawat. Sai dai shi Bakari ya huskanci Allah, tawajjaha ila Allah, ya huskanci Allah muddatan tawila, lokaci mai tsawo, ya daɗe yana roƙon Allah an yamnahu salatan ala nabi, yayi mai baiwa, yayi mai kyauta wata salati ta annabi wadda zai ma annabi, wadda wannan salatin fiha sirru jami'is salawat, wadda cikinta akwai sirrin dukan salatocin annabi, wa sawabu jami'is salawat, kuma akwai ladar duk salatocin annabi a cikin da. Fa tala talabuhu muddatan, yaddade yana nema, lokaci ya tsawo, yaddade. Thumma ajaba Allahu da'awatahu, sannan karam karam sai Allah ya karɓi addu'ar shi. Yanzu Allah ya karɓi addu'ar Muhammadu Bakari na neman Allah ya bashi salatin da ta yi sirrin salatocin annabi da ladar salatocin annabi. To yaya an kai da Allah ya karɓi addu'ar? Fa atahu al-malaku bi hadhihi salati makatubatan fi sahifatin min an-nur. Sai ga mala'iki Jibrilu kenan ko ba shine al-malaku allazi yati bil wahyi? Ai abin da asanan ne cewa mala'ikin da ke zuwa da wahayi, wanda ya zo ma, wanda ya kawo ma annabi Adam, wanda ya kawo ma annabi Nuhu, wanda ya kawo ma annabi Isa, to wannan mala'ikin mai zuwa da wahayi, allil ahad, mala'ikin nan na wahayi. Fa atahu malaku, sai mala'ikin nan na wahayi wanda ka zo ma annaba da wahayi, sai ya zo ma Muhammadul Bakari bi hadhihi salati, da wannan salati din, wa kahira salatin wa salatul fatih din wa kahira salati makatubatan fi sahifatin min an-nur, tana rubuce, alhalin da tana rubuce cikin takarda annuri, wata takarda ce ta haske tas, an ka rubuta salatul fatih din. Allah ya ce mala'iki Jibril ya kama Muhammadu al-Bakari. Kun ji wa inda an ka samu salatul fatih? Sukan ce wa man lam yataqid annaha min al-Qur'ani lam yusib sawabaha. Ko ka karanta salatul fatih in ba ka kudurta daga Qur'ani take ba, baka samun ladarta. Salatul fatih wai daga Alqur'ani ne, in ji waɗannan makaretan. Wani da ya ji an ƙareta shi, bugu ya kai bugu, sai ya ɗora ɗauko harahi harahi, kalima kalima, wai cikin Ƙur'ani daga nan zai haɗa salatul fatihi. To cikin haɗawar ga kuma ogulika sai ta yi wuya, sai an ka ɗauko wa ghallaqatil abwaba. Ogulika lima ogulika ba, a ogulika aka buƙata cikin Ƙur'ani, tunda salatul fatihi cikin Ƙur'ani take. To mi kawo wa ghallaqatil abwab? Ai ba kalma bace. Wai dole sai sun samar da salatul fati cikin Alkur'ani, wadda ainihin mala'iki Jibril ya kama Bakari. To ku ji wata ɓamɓara ma wadda ta hida. قال الشيخ رضي الله عنه: فلما تأملت هذه الصلاة وجدتها لا تزنها عبادة جميع الجن والإنس والملائكة.
Mun sha bayani akan wannan, maimaitawa na muka yi don kowa ya sani cewa Tijjani fa makaryaci ne. Tijjani makaryaci ne. Yace al Shehu radiyallahu anhu, shehi Allah da shi, wai Allah da shi radiyallahu anhu, shehi Allah da shi. Kun ga ko addu'a irin ta sahabban annabi suka mishi. Falamma ta'ammaltu hadhihi salata, ya ce da nin lura da wannan salati, nin lura da ladar da a ciki da falalatta, ya ce wajadtu la tazunaha ibadatu jami'il jinni wal insi wal malaika, na same ta ladar ibadar mutane da aljannu da mala'iku, duk ibadar da sun kai bata kai ladarta ba. Duk ibadar da annabawan Allah suka yi tun annabi Adam alaihi salam har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk ibadar da sun kai da yaƙoƙinsu da sallolinsu da wahayinsu da suka yi da azkaru da suka yi da karance-karancensu da komi nasu da azummansu, annabawan Allah gaba tun daga annabi Adam har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ta kai ladar salatul fatih so ɗaya ba. Ku ji wa salatul fatih din: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Miqdarihi al-azim. Dole kama Qur'ani. Kun ji hayar salatin ta kai tsawon Fatiha? Ai ba ta kai tsawon suratul Fatiha ba. Amma wai ita ce ta hidu ibadar da annabawan Allah suka yi, mala'ikun Allah waɗanda ba su komi in ba ibada ba, ba su rauni, ba ci, ba sha, ba bacci, ba su gajiya. Ibada Allah ga mala'ikun Allah kamar shaidata ga ɗan Adam. Amma wai duk da haka, duk salatul fatiha ta yi ibadar mala'ikun da aljannu. Kun san akwai aljannu mu'minai ahlus sunna, akwai aljannu yan iska, yan ta'adda, shaidannu, mushrikai. Cikin aljannu ma, wa inna minnal muslimun wa minnal qasidun wa amma alqasidun fa kanu li jahannama hadaba. Aljannu suke cewa cikin mu akwai musulmi na ƙwarai, mu'minai, wa minnal qasiduna, akwai waɗanda suke yan ta'adda, manisanta daga musulunci, azzalimai. Amma waɗanda suke azzaliman nan sun zama abincin wutar jahannama, makamacin wutar jahannama. To aljannun na kirki, bautar da suka yi, duk inda ake wurin ibada za ku ga akwai aljannu wurin. Ku ne ba ku ganin su, suna nan, suna sallah, suna azumi, suna duk ayyukan ibada, duk azkaru suna yi, suna sauraren alkur'ani. Amma duk ibadar da suka yi ba ta kai ladar salatul fatihi ba guda. Wanga ɗan ta'adda ya kai ɗan ta'adda ko bai kai ba? Ka Tijjani ya kai ɗan ta'adda. Tijjani ya kai ɗan ta'adda, ya kai ɗan ta'adda. Wagga ɓanna ce babba. Sannan a dubi mutane ban da annabawan da sauran mutane. Akwai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda su ne suka karɓi alƙur'ani daga manzo Allah, suka karɓi sunna daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yadda ita ga na bayansu. Akwai tabi'in, akwai atba'u tabi'in, akwai waɗanda suka biyo baya gare su, suna nan har zuwa yau. Wai duk ibadar da suka yi bata kai ladar salatul fatih ba. Shin kai wanda kake da wannan aƙida sai an ce maka kafiri, ko kai kamata ka ambaci kanka kafiri? Ai su ya kamata su ce kansu kafirai, su ma hutar da mutane. Kamin kowa ya ce musu kafirai, su ce ma kansu.
Suna kiran itatuwa ko duwar watsu masu da'a ga Allah, waɗanda ba su saba ma Allah, amma mutanen yau suna kiran tare da Allah wasu mutanen da suka yi kowa fasikanci, suka fi kowa lalaci, suka fi kowa sata da shan giya da zina, duk suna yi.